Bismillahirrahmanirrahim. Triplet babi na 7. Ko su ma an kashe su ne an ɓoye gawansu ne? Oho, Allah dai shine masani akan komai. Insha Allah gaskiya za ta yi halinta ai. Amma ko ni gawar da aka fitar jiya aka ce gawar Nawazuddin ne, ban yarda ba. Gaskiya, dan Nawazuddin bai da jikin wancan gawar. Sannan fari ne tas kamar Balarabe, kamar sa ɗaya da firstborn nashin nan. Ina roƙon Allah, Allah ya sanya familinsa suna raye, na haɗu da su na taimaka musu kamar yadda ya min ya taimake ni a rayuwata sosai. Shiru Daɗin Jeli yayi, ya faɗa doguwar tunani. Mike, baka ji na ne? Yar firgigit Daɗin Jeli yayi kafin ya ce, "Ina jin ka yaya. Ya batun Jeli da Imran?" Eh yaya. Ka san tun Jeli na da 2 years a duniya Imran ya ce ita ce matarsa, kuma ba wanda zan ba ita insha Allah sai shi. Imran yana da kirki sosai, inda ya zo ƙasar nan sai ya zo har gida ya gaida ni. Sosai ma yaya, yana da kirki. Alhamdulillah, ita ma Jeli tana son shi, duk da bata san me soyayya yanzu ba, amma tana bala'in son ganin sa su yi hira, sun saba. Kaga bani da wata matsala ta wannan ɓangaren, sai dai ɓangaren Hajiya Umayya. Bana jin za ta yi accepting in Imran ya auri Jeli. Ni na sani gidan nan ma a ɓoye yake zuwa, idan ta sani ba za ta taɓa yarda ba. Kai dai mai ka ci gaba da addu'a, amma Umayya ta wuce tunanin mai tunani. Yanzu zan wuce gida, za mu yi waya in na kai gida, ban son ina driving ina waya. To Daddy ya ce tare da katse kiran. Ya ɗago ya kalli Jeli da ke zaune saman mirror ce ta tsare su da manya-manyan idonta kamar ball. My baby, lafiya? Yaushe kika fito wankan? Murmushi ta yi kafin ta ce, "Daddy, da uncle ka yi magana ko?" Gyaɗa mata kai yayi ba tare da yayi magana ba. "Daddy, me yasa Umayya ɗin ba za ta bari ka aura min ya Imran ɗin ba? Ita muguwa ce ko? Sannan me auren da yasa ba za ta bari ba, me auren ke nufi?" Girgiza kai Daddy yayi kafin ya ce, "She's your mother also, don't call her wicked." Turo baki tai tana faɗin, "She's wicked, Daddy. I don't like her. She has a big head and nose. She don't like people to come close to her. Every day she's shouting and abusing people." Dafa kai Daddy yayi, daman ya san halin Jeli, kwata-kwata bai lura da ita a wajen ba ne yasa yayi ta hira da yaya. Da ya ga fitowar ta aida ba zai zagi Hajiya Umayya a gaban idonta ba. "Daddy, what are you thinking? Go and wear your clothes first, my baby." "No Daddy, ni gaskiya kai ne zaka saka min." Ta yi magana kamar za ta yi kuka, tana ƙoƙarin yin magana suka jiyo sallamar Zuwaira a bakin ƙofar shigowa. A taƙaice Daddy ya amsa mata sallamar da wa alaikum salam. Daga ta waje Zuwaira ta ce, "Daddy, kana da baƙo a falo." "Baƙo kuma?" Daddy ya tambaya da mamaki a face nashi, don shi dai bai yi da kowa zai zo gidansa ba. "Eh Daddy, baƙo," Zuwaira ta bashi amsa. "Okay, gani nan zuwa." Ya kai ƙarshen magana tare da miƙe ya dubi Jeli da ke tsaye ɗaure da yar towel da bata gama rufe mata cinya ba. "My baby, ki sa kaya ki zo falo ki same ni mu ci abinci." Bai jira amsar ta ba ya fice, don ya san halinta, yanzu idan ya tsaya jin amsar ta ma rigima ce. Yana fitowa falo idon sai ya sauka kan wani matashi da ke zaune saman sofa mai zaman mutum biyu. Sanye yake cikin wandon jeans crazy da riga T-shirt fara, ya yi wata iriyar aski irin na shahararrun 'yan duniya. Bakin nan nasa bakin kirin, ya sha sigari ya yi tatul, gashi fari tas da shi, hakan ya sa bakin nasa ta ƙara fitowa sosai. Lokaci guda face ɗin Daddy ya sauya daga annuri zuwa ɓacin rai. Ya ƙaraso cikin falon ya zauna saman kujera one seater yana faɗin, "Munir, yaushe ka dawo?" Cikin wata iriyar ƙaton murya kamar na 'yan shaye-shaye Munir ya ce, "Yau da safe na iso, tun ɗazu na so zuwa ofis naka amma ban samu dama ba sai yanzu. Na ce bari na zo gida mu gaisa." "Ok, yayi kyau, ka kyauta. Ya baban naka?" Munir zai yi magana Jeli ta fito sanye cikin doguwar riga zuwa gwiwarta. Kayan sun ɗan matse ta kaɗan, kanta babu ɗan kwali, tana tafiya tana yauƙi tana kwaɓe fuska har ta ƙaraso wajen Daddy ta zauna saman cinyarsa. A shagwaɓe ta ce, "Daddy, ya har yanzu ya Imran bai zo ba?" Kallon Munir Daddy yayi kafin ya ce da Jeli, "My baby, je ki fara cin abinci, ina zuwa, ya Imran kuma yana hanya." "To Daddy, amma ka faɗa ya Imran dan Allah yau kam ya zo tare da Akila, kaji?" Yana mata kai Daddy yayi ba tare da yayi magana ba. Miƙewa ce ta nufi tebul tana faɗin, "Daddy, dole ta yi barci." Shiru Daddy yayi bai amsa mata ba dan bai son jin magana da Jeli yanzu. Miƙewa Munir yayi ya nufi tebul ɗin shi ma yana faɗin, "Daddy, ni ma abincin zan ci ai." Ji Daddy yayi kamar ya kore sa daga gidan amma ba hali. Hakan yasa ya kakalo murmushin dole ya ce, "To Munir, kai da gidanku, bismillah ka ci mana." Ya kai ƙarshen magana tare da miƙewa shi ma ya nufi tebul ɗin. Nana ce ta zo ta yi serving nasu, a tare suka ci abincin. Daddy na ci yana ba wa Jeli a baki, shi kuma Munir yana cin nashi. Bayan sun kammala cin abincin ne Munir ya musu sallama ya fice daga gidan. Ba ƙaramin daɗi tafiyarsa Daddy ya ji ba, dan bai son Munir, bai son ganin sa ko kaɗan. Duk hannun Jeli Daddy yayi suka koma sama, shi ya wuce toilet don yin wanka, ita kuma ta wuce ta haye saman katafaren gadon su ta kwanta kusa da dolinta da ke barci. Kaduna. Bayan Afiya ta fito wanka ɗaure da towel a kirjinta wadda iya cinye ya zo mata, kai tsaye gaban mirror ta nufa ta zauna saman mirror ta fara shafa lotions ɗinta masu kamshi da kyau da tsada. "Anti Afiya, ina son miki wata magana," cewar Umaisha ba tare da Afiya ta jiyo ba ta ce, "To sarkin magana, ina jinki." Miƙewa zaune Umaisha ta yi kafin ta fara magana. "Dan Allah Anti Afi, ki daina kula Rufi da Amal, wallahi duk ba class naki ba ne, gwara ma Anisa.
Kuma ba ina faɗa miki hakan ba ne don Rufi da Amal sun fito daga gidan talakawa ba. A'a, ina gaya miki hakan ne sai dan na san ba dan Allah suke tare da ke ba. Ni ban hana ki kyautata musu kamar yadda kike yi ba. Dan na san ke ce ƙarfin su, saboda ke Abi ya ɗauki nauyin karatun su. Ki yi haƙuri ki daina mai yawo da su a cikin school. Kin sani halin su ba mai kyau ba ne, kowa yana gulman su a school nan, amma sai ki rinka biye musu. Zaki ja Abi zagi a wajen jama'a. Dan Allah ba dan ni ba ki fita harkan su, san ba su dace da ke ba. Nike Afiya ta yi bayan ta gama shafa mai ta nufi durowan kayan sawansu cike da izza ta ce, "Umaisha, har kin girman da zaki faɗa min wanda ya dace na yi abota da shi?" Cikin sauri Umaisha ta girgiza kai. "To daga yau idan kika sake shiga harkata sai na ɓalla ki, ba ruwanki da friends ɗina. Ki harkanki a school, ni ma na yi nawa. Idan mun dawo gida shine muke sisters, kin gane ko?" Gyaɗa mata kai Umaisha ta yi dan daman ta san halin Afiya ma. Mawuyaci ne ta yarda da shawararta. Koma ta jiki ba kwari ta kwanta, ta ɗauki wayarta tana latsa, tana tunanin yadda za ta raba 'yar uwarta da su Rufaida. Ita kuma Afiya shirya ta cikin doguwar riga bubu tana ja mata har ƙasa. Ta feshe jikinta da perfume, sannan ta ɗau wayarta ta fice daga ɗakin ta nufi garden na gidan don shan iska. Katsina. Karfe 6 daidai mom ta gama girki, ta fito ta yi wanka, ta shirya musu abinci a saman tabarma kamar yadda suka saba. Sannan ta fito musu da dadduma da hijabi ita da Goggo don gabatar da sallar magriba. Idan lokacin ya cika, zama ta yi saman tabarma tana faɗin, "Jahan, ki zo ki ɗauki abincin nan ki kai wa babana gidansu." Jahan da ke zaune cikin ɗaki saman gado tana ƙoƙarin kunna wayar Rimsha ta ce, "Did you hear yourself, Mom? Do you mean I should come and take food to that dirty boy, please?" A kula mom ta ce, "Jihan, don't allow me to come and catch you. Allah ko ki zo ki ɗauki abincin nan ko in zo in same ki." Turo baki Jihan ta yi tana jin bakin cikin yadda mom ke zubar mata da daraja. Haka ta miƙe ba don taso ba ta ajiye wayar duka biyu. Daga nata hannun Ramsha ɗin tana ƙunƙuni ta fito babu hijabi, ta zo ta tsaya akan mom tana faɗin, "Where is the food?" Da hannu mom ta mata nuni da ɗan madaidaicin food flask da ke gabanta. Hannun Jahan ta sa ta ɗauki kulan ta nufi hanyar fita. "Where is your hijab, Jahan?" Cewar mom, ƙara turo baki ta kamar biro, cikin murya kamar za ta yi kuka ta ce, "Mom, I told you I don't like hijab. Please, mommy, stop talking to me about hijab." Ta kai ƙarshen magana tare da ficewa daga gidan tana turo baki. Sai ta fita gaba ɗaya sannan ta yi addu'ar fita daga gidan ta nufi gidan su Sadiq tana kwaɓe fuska. A dakalin ƙofar gidansu ta isko sa, tana isa wajen Yusuf ya iso, ko sannu bata ce masa ba, ta ajiye masa kulan abincin a gabansa. Ta juya yana faɗin, "Sannu. Na gode," kamar bata san da mutum a wajen ba, ta wuce ta koma gida. Kallonsa Yusuf yayi kafin ya ce, "Yayi Sadiq, ka ji labarin da na ji kuwa?" Waro ido waje Sadiq yayi yana faɗin, "Me ka ji?" Girgiza kai Yusuf yayi kafin ya ce, "Sudais ƙanin Fadil ne. Na ji yana faɗi yana cewa wai Fadil ya ce sai ya bi dare ya yi wa Jihan fyaɗe tunda ta mare sa, ba zai bar ta ba sai ya ɗau fansa." Zumbur Sadiq ya miƙe don ya san halin Fadil, zai iya aikata abin da ya fi wannan ma, mugu ne sosai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Yusuf me mafita? Miƙewa shi ma Yusuf yayi yana faɗin, "Mu bari zuwa da safe mu yi magana da mama mu ji me za ta ce." Kuma Sadiq ya zauna, shi ma Yusuf ya koma ya zauna tare da jawa kulan da Jihan ta kawo musu ya buɗe. Tuwon shinkafa ne da miyar ɗanyen kuɓewa, ya ji nama da kayan daɗi. Sai kamshi ke tashi. Mayarwa Yusuf yayi ya rufe yana faɗin, "Mu je mu ci da mama ko?" Gyaɗa masa kai Sadiq yayi suka miƙe a tare suka shige cikin gidan. Jihan na koma gida babu ko sallama ta za ta wuce ɗaki mom ta ce, "Come here." Ba musu ta koma ta zauna kusa da mom tana faɗin, "Here I am." Kallon tsaf mom ta mata kafin ta ce, "Where is your fake face?" Sai a lokacin Jihan ta tuna da fuskar robar da ta sawo, hakan yasa ta miƙe da sauri ta shiga ɗaki ta ɗauko ta dawo ta zauna kusa da mom. Daidai lokacin Gwaggo ta fito daga wanka ta zo ta wuce su ta shiga ɗaki don shiryawa. Mom da kanta ta taya Jihan sanya fuskar robar tana faɗin, "Ko barci zaki yi kar ki yadda ki cire, kin ji?" Gyaɗa mata kai Jihan ta yi. Mom ta sanya mata fuskar, nan take kamannin Jihan ya ɓata. Baka taɓa cewa ita ɗin ce. Abincin mom ta zuba mata tuwon shinkafa da miyar ɗanyen kuɓewa ta tura mata gabanta tana faɗin, "Ɗauka ki ci." Girgiza kai Jihan ta yi kafin ta ce, "Mom, I can't eat this food. The food will not be delicious." Ƙasa ƙasa mom ta yi da murya cikin sigar rarrashi ta ce, "Mai Jihan, kina son farin ciki na?" Gyaɗa mata kai Jihan ta yi alamar eh. "To buɗe bakin ki ci abincin nan, kin ji ko? Idan kika ci I will be happy. Idan kuma baki ci ba I will not be happy." A hankali Jihan ta buɗe ɗan bakin ta mom ta sanya mata abincin. Ji ta yi kamar za ta yi amai. Haka da rarri dan farin cikin mom ta fara tauna abincin tana yamutsa fuska. Ita kanta mom ta san Jihan bata saba cin irin abincin nan ba. Kullum bata da abinci sai kayan zaki da snacks. Shinkafa sai jefi jefi take ci. Haka ta rufe ido mom na bata abincin tana tauna kamar mai cin magani. Har ta kai ta fara hawaye tana cin abincin mom na ganin ta. Amma ta kawar da kai dan tana son ta saba mata da rayuwar daɗi da wahala. Suna wannan hali Gwaggo ta fito shirye cikin atamfa Holland mai matuƙar kyau da tsada. Ɗinkin zani da riga, ta ɗora ɗan kwalin atamfar a kanta. Gwaggo na zama Jihan ta faɗa saman jikinta tare da sakin kuka mai tsuma rai. Sai a lokacin Gwaggo ta gane ashe Jihan ce ta sanya fake face ta sauya kamar ba ita ba. "Why are you crying, my baby?"
Sarai Gwaggo ta san me take wa kukan, da gangan take biye mata don ita ma tana son Jahan ta saba da rayuwar da suke ciki yanzu. Da ƙyar Gwaggo ta rarrashe ta tare da lallaɓa ta, haka ta haƙura ta ci abincin har ta ƙoshi. Sosai mom ta ji daɗin cin abincin da Jahan ɗin ta yi a ranta, ta rinƙa gode wa Allah tana addu'ar Allah ya sa ta ɗore a haka kullum ta rinƙa ci. Cikin shagwaɓa ta ce, "Mom, gobe zan je na wanke kaina a salon." Shiru mom ta ɗanyi kafin ta ce, "A'a, da safe zan wanke miki." Kwanciya kan cinyar Gwaggo Jahan ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "My Gwaggo, ina kewar 'yar uwata, ina son ganin ta, ina take? Wani hali take ciki yanzu? Ta ci abinci ne ko bata ci ba? Ina daddy na yake? Na san dukkansu shi da Siha na suna kewata, suna son gani na suma." Ta kai ƙarshen magana tare da sakin kuka mai tsuma rai. "Jihan, ashe baki manta sunan da daddyn ku ke kiran Rimsha ba, Siha," cewar mom. Ita kuwa Gwaggo hannu ta sa tana goge wa Jihan hawaye. Tana ƙoƙarin danne nata hawayen kar su zubo. Ita kanta mom dannewa take. Jihan ta fama mata babban ciwo mai tsanani da ke zuciyarta. Sosai Jihan ke kuka tana jero sunan da daddy ke kiran Rimsha idan ta ci mark ko wani gift a school. "My Siha, my Misha, my Sima, my Rasha, ina kike a halin yanzu? Me kike yi? Baki san muna kewarki ba ne? Da da baki zo gare mu ba, haba my Risha. Ki dawo ko zafi zai rage mu a zuciyata." Da sai mom ta miƙe ta bar wajen saboda hawayen da take riƙewa sun fi ƙarfinta, ba za su riƙu ba. Ita kanta Gwaggo hawayen kubce mata suka yi. Suka fara bin kuncinta. Jahan ta fama musu ciwon da ke zuciyarsu. Sosai Jahan ta sha kuka na ƙin ƙarawa. Da ƙyar Gwaggo ta iya saisaita nata kukan ta rarrashi Jahan. Ita ma mom sosai ta murji kukanta a cikin ɗaki har ya ishe ta. Kiraye kirayen sallar magriba ne ya sa mom fitowa, idonta duk sun yi ja sun kumbura saboda kukan da ta sha. Haka ta wuce su Jahan ta ɗauro alwala ta shimfiɗa dadduma ta tada sallah. Da ƙyar Gwaggo da Jahan suka iya miƙewa don yin alwala. Jikinsu duk ya mutu saboda kukan da suka sha. A tare suka yi alwala, har lokacin hawaye bai daina bin kuncin Jahan ba. Haka tana sallah tana kuka, zuciyarta na mata tsananin zafi kamar zai fashe ya fito waje. Tana matuƙar ƙaunar 'yar uwarta sosai. Bayan sun idar da sallah suka zauna saman dadduma suka yi addu'a sosai, sannan suka yi karatun Alkur'ani mai girma har aka kira sallar isha'i suka yi sallah, sannan suka naɗa daddumar. Jahan ta ɗauka da hijabin su ta maida ɗaki. Daga nan ta haye gado tana hawaye, ta rantsa ido tana tuno rayuwarsa a baya. Sosai ta ƙara shiga damuwa. Su mom kuma da ƙyar suka tsakuri abincin sama-sama suka ci, mom ta tattara sauran abincin ta mayar kicin. Yau ba wani hira da suka yi saboda tuna musu da daddy da Ramsha da Jihan ta yi. Gwaggo ta je ta rufe musu ƙofar gida, kowa ya wuce ɗakinsa zuciya ba daɗi. Ko da Gwaggo ta shiga ɗaki, ganin idon Jihan a runtse ya sa ta yi tunanin ko ta yi barci, duk lokacin ta daina hawaye. Hayewa gadon Gwaggo ta yi ta musu addu'a, sannan ta kwanta gefen Jihan ɗin tare da kashe wutar wayan nata. Duk abin da take Jihan na jin ta dan bata yi barci ba kuma bata jin alamar barci ko kaɗan, kawai ta yi shiru ne tana tunanin ‘yar uwarta. Rimsha tana sume a wajen da ta faɗi su Barbushi suka buɗe dafaffiyar ƙofar ƙarfen ɗakin nan. Take haske ya gauraye ɗakin. Cikin takun irin na Samudawa Barbushi ya shigo ɗakin yana wani irin nishi kamar gurnanin zaki. Duk inda ya taka sai ƙasa ta ba da dum. Haka ya iso inda Rimsha ke jefe tana sume. Da hannu ɗaya ya damƙo kafofinta duka biyun ya ɗago ta sama, kanta na lilo a ƙasa. Ya nufi waje da ita. A tsakar mummunar gidan wanda duk inda ka juya gunkin wancan matan ne ta bakin ƙofar shigo ga haƙoranta manya-manyan fato-fato. Gidan ne mai kama da gidan sheɗanun aljanu. Ga gidan a tsakar dokar daji mai matuƙar haɗari da ban tsoro da duhun gaske. Da ƙarfi Barbushi ya yi wurgi da ita kan sauran yaran da aka fito da su. Yara takwas ne a wajen, ciki har da yaran da aka kawo su tare da Rimsha jiya. Dukansu yaran a suma suke. Wani katon bokiti Santiago ya ɗaga mai cike da ruwa mai kaman jini jawur da shi. Ya daga bokitin sama ya juya ruwan akan yaran nan, a firgice suka farka. Dukansu da wata iriyar gigitacciyar ihu suka farka, saɓanin Rimsha da ta farka da sunan Allah a bakinta. Cikin tsawa da muryarsa kamar lalataccen injin markaɗe Barbushi ya daka musu tsawa. "Ku yi mana shiru!" Da gudu ɗaya daga cikin yaran da aka kawo su tare da Rimsha ta miƙe, jikinta sanye cikin riga da siket na atamfa. Ta bazama cikin gidan, bata san ina ma take takawa ba. Da alama ta fita cikin hayyacinta. Wata mahaukaciyar dariya Santiago ya kwashe da shi yana faɗin, "Gagawar farko don ina da tabbacin ta haukace." Dama al'adar gidan ne idan sun kawo yara za su zube su cikin irin wannan ɗakin da suka sanya Rimsha, sai dodannin tsafin su su yi ta ba su tsoro suna rikita musu ƙwaƙwalwa. Wadda ta haukace ita suke fara yankawa su ba wa dodon tsafin su jinin kai da kafa da kayan ciki, kuma su ba wa wasu manya-manyan dodannin da ke cikin kejin su a wata ɗaki, su kuma su ci naman jiki. Idan kuma da safe suka fito da ke da sauran ƙwararrunki Baki fita cikin hayyacinki ba, to za su kai ki mataki na biyu. Idan nan ma kika tsira baki haukace ba, to za su ajiye ki su samo mai sayan sassan jikinki. Dan dodon tsafin su, wato queen nasu, jinin mahaukata kawai take sha, shi yasa sai sun haukata yara suke yanka su. Idan kika cira wa ihun abubuwan tsafin su a rana ta farko, to rana ta biyu za su kai ki ɗakin gurnani, daga shi sai ɗakin suma kafin mutuwa. Sai kin tsallake wannan duka sai su ajiye ki su nemo wanda zai sayi sassan jikinki. Idan sun samu sai su yanka ki su cire masa abin da yake buƙata a jikin naki. Idan kuma ba su samu ba, to a nan za su ta ajiye ki suna baki namar mutane har ki dawo irin su. Kallon Barbushi Santiago ya cikin tsawa ya ce, "Kamo ta." Taku biyu Barbushi ya da wannan katon kafar tasa kamar na samuda ya damƙo gashin kan yarinyar da ke ta gudu a cikin gidan. Ta rasa ina za ta je don bata cikin hayyacinta, ta haukace. Daga ta sama Barbushi ya yi da gashi ya wulwula ta kamar fanka, wadda sai da gashin kan nata wasu suka tsitsinke, tuni ta sume. Sai da ya jijjiga ta sosai sannan ya wuce da ita saman wata katuwar benci da ke tsakar gidan wadda suke yanka mutane akai. Duka sauran yaran ba sa cikin hayyacinsu. Rumsha ne kaɗai take cikin hayyacinta kuma tana kallon duk abin da suke, idanta a bushe ta kasa yin kuka. Da hannu Barbushi ya tsige yarinyar nan gashin kanta duka, yana tsigiya jini na malala kamar famfo yana zuba cikin wata katuwar kwano da ke kasan bencin. Haka Barbushi ya tsige gashin kan yarinyar nan duka, yarinyar bata ko motsi, da alama ta mutu ko ta suma. Bayan Barbushi ya gama tsiya gashin kan yarinyar kuma, Santiago ya zo ko wata katuwar wuka mai girman gaske da kaifin bala'i, da hannu ɗaya ya ɗaga yarinyar ya kwantar da ita flat a saman bencin, ya ɗaga wuƙa da ƙarfi ya datse mata wuya. To masu saurara, nan zamu dakata sai idan Allah ya kai mu. Ku danna subscribe, ku yi mana like.